ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 22 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 13 da wata na biyu, watan Fabrairu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. A wannan halka mai tarin albarka na karatun Adda'u wad-Dawa, wanda aka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na babban malami Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Wannan halka ta biyar kuma darasi na biyar a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa mai tarin albarka. Ci gaba da karatun da muke yi na wannan karatun Adda'u wad-Dawa, yau za mu tashi sabon fasali. Malati faslun: wad-du'a min anfa'il adwiyati wa huwa aduwwul bala, yudafi'uhu wa yu'alijuhu wa yamna'u nuzulahu wa yarfa'uhu aw yukhaffifahu idha nazala, wa huwa silahul mu'min, كما روى الحاكم في صحيحه من حديث علي بن أبي طالب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. ما ليتي فصل، fasli da zai zo ya kare mana bayani akan muhimmancin ita addu'a, domin a samu mutun ya ƙara nacewa, ya ƙara kuzari da himma da ƙoƙari wajen yin addu'a. Sai mala ya ce waddu'a min anfa'il adwiyati, ita addu'a na daga cikin mafi amfanin magani, daga cikin magani masu amfani a rayuwa. Mala ya ce to akwai addu'a. Addu'a da daga cikin magani masu amfani, wanda idan mutum yana amfani da ita to zai ga tasiri ƙwarai da gaske. Wa huwa aduwul bala, sannan kuma ita addu'a makiyar bala'i ce, yar adawa ce ga bala'i. Idan aka ce albala shine ai almusiba, musibu kenan. Ita addu'a tana kiyayya ga musiba, ko mu ce musiba tana kiyayya da ita addu'a. Yudafi'uhu, addu'ar take tunkuɗe ta dukkanin musibu. Yudafi'uhu, ita addu'a tana tunkuɗe duk wata musiba a rayuwa. Wa yu'alijuhu, kuma tana magance wata musiba da ta sabka. Nan yudafi'uhu, musiba ta sabko tana tunkuɗe da ta, sannan yu'alijuhu tana magani abunda ta bari na alhini, tana gusar da shi ita addu'a. Sannan kuma yin addu'ar yana hana ma ita musibar ta sauka baki ɗaya. Shine ma ya ce wa yamna'u nuzula, addu'a tana hana sabkar musiba. Idan mutum yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wataala dare da rana, to koda akwai wani abu na musiba da zai sabka, to wannan addu'ar take hana sabkar wannan abun. In kuma wannan abun ya riga ya sabka sai ya nace da addu'a, to take gusar da wannan abun kuma take maganin sa. Mala ya ce wa yarfa'uhu, in kuma har abun ya sabka ma, yarfa'uhu tana doke wannan abun daga mutun, daga wanda abu musibar ta sama. Idan musiba ta abuka akan bawan Allah sai zamanto mai yawaita addu'a, to wannan Addu'a take zamantowa silar doke wannan musibar a rayuwa, aw yukhaffifuhu idza nazala, koda bata doke ba to take rage wani abu daga cikin wannan abun, daga cikin abun da ya sauka na musibu. Wannan kuma Qur'ani take yake da ba da misalai. Ƙaramin misali takai da za mu takaita akan sa, annabin Allah, baban annabin Allah, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Aga addu'a ce yake yana kai watan kukansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. A ƙarshe kuma abin da ya shiga na damuwa saboda nacewa da dagewa akan addu'a, to sai Allah subhanahu wataala watan ya kuranye masa wannan abin da yake fama da shi na bakin ciki da kuma makanta, sai gashi fartar da basira ko sai gashi ya dawo yana gani. Kaga wannan addu'a tayi tasiri. Kuma wa Ayyuba idna da rabbahu ko anni masaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba ya roki ubangi subhanahu wataala cewa cuta ta shafe sa kusan shekara 10 wani abu 18, jo su malamai, yana fama da rashin lafiya. Duk abin da ya mallaka a duniya sai da ya kare, iyallansa kuma Allah ya karɓe. Ana jana'iza wancan, an dawo daga jana'iza kuma wani zai tafi. A ƙarshe da ya mai da al'amari ga Allah yayi addu'a, to abin da ya sauka a kansa na musibu da bila'i kuma sai Allah ya ciranye masa, watan ya kuranye masa wannan abun. Wannan min babil amthila. Ni da kai ana son a nuna cewa duk abin da zai sabuko a kanka na musiba, in har ka roki Allah subhanahu wataala, ɗayan biyu ne: ko wannan abun addu'ar ta zamanto silar doke wannan musibar, ko kuma ta sauwake ta dan sassakato da al'amarin ya zamanto abun yayi sauƙi. Wannan kuma ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai mutanen da suka dami Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Sun dami manzon Allah, sun addabe sa a rayuwa. A ƙarshe manzon Allah sai da kira sunansa qarara, sai da kira sunansa, sunayen su qarara su biyar. Annabin Allah ya musu addu'a, kuma dukkanin addu'ar ta ci su, kowanne da ci su sai da ya samu sakamakon abun da ya aikata. Da haka dagewa da addu'a ba ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwa. Malaci wa huwa silahul mu'min, ita addu'a ita ce takobi, makamin mai imani, ita ce armukin mai imani. Kasan soja yana takama ne da mi? Da bindiga sako. To shi mai imani yana takama ne da mi? Da addu'a. Da addu'a duk wanda ya taba sa yana kai ƙara ne zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babban makami ne, armu ne wanda duk wanda ya mallake sa a duniya to ya mallaki kayan yaki na ƙarshe a duniya. Wai kakka rudar cewa ana maka zancen qumbulati nawawiyya, asliha nawawiyya, wannan duka wannan surutu ne ake yi. Babban makamashi shine addu'a. Daga cikin mafi girman watan abun nan, abun da zaka riƙa domin kare kanka a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Silahul mu'min, ita addu'a watan takobi ne, ko mu ce kayan yaki ne nawa ne mai imani. Ya ga ce silah abun da mutum yake amfani da shi gun yaki shine silah. Kaga yanzu misalin ana amfani da duset da wacece, wannan su ne silaha, asliha ta yanzu ta yaki. To shi mai imani bai da abun da ya huce mi addu'a. Shi yasa kullun masu imani dagewa suke suna roƙon Allah subhanahu wataala. Kuma Qur'ani take yake da ba da labarin masu imani suna roƙon Allah subhanahu wataala. Zaka saka rabbana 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 rabbana, duka masu imani ne. Har annabawan Allah sun yi addu'a. To in annabin Allah zai yi addu'a, min babi aula ni da kai mu yi addu'a. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma cikin komi na rayuwa kake wasa da addu'a. Duk abin da zaka yi to yi ƙoƙari ka sa kai addu'a a cikin wannan al'amarin. Kuma wannan addu'ar kaka sa kanka cewa wai sai ka zo, kaka rudu da sai ka zo an yi maka addu'ar. A'a, kai karan kanka zaka iya wa kanka, kuma Allah zai karɓa. Domin kullun ina faɗa, ba wanda Allah ya turo ma tambarin cewa ba zai karɓi addu'arsa ba, matukar ba abunda kake aikata ba ne wanda muka karanta a satin da ya gabata. Amma mutun zaka yi addu'a to Allah zai karɓa. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun wa yarshudun. Almuhim dai idan bayin suka tambaye ka akai na, ka faɗa musu ina kusa.
Qur'ani gaba ɗaya idan aka zo kalmar yasalunaka ko wai za sa'alaka, to ana cewa manzo Allah kul ne kace, amma wajen addu'a sai Allah ya ce fa inni qaribun, ni Allah ina kusa, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓar kiran wanda ya kiraye ni a lokacin da ya kira ni. Jama'a kun fahimta? Allah ce ujibu da'watad da'i idza da'an, Allah yana amsar kiran wanda ya kira sa a lokacin da ya kira sa. Sai Allah ce amma aku sharɗi, falyastajibu li wal yu'minu bi, su karɓi kirana, su karɓi kirana, a riƙe tauhidi ya zamanto ba a hada Allah da kowa, sannan kuma a yi i'tiqadi, ayi imani da Allah subhanahu wataala. Tabbas in suka yi wannan sun shirye, suka yi addu'a, Allah subhanahu wataala zai karɓa. Malace kawar kamara wal Hakim fi sahihihi, kamar da al-Imam Hakim ya rubuta ya hakaito a cikin Musnad Mustadrak nasa, al-Mustadrak na al-Imam Ahmad, min hadisi Ali ibn Abi Talib, daga hadisin Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, Allah ya kara masa yarda. Sahabin annabi ne kuma surukin annabi, sannan kuma su ya zamanto kusan kane gawa ga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan ko lokacin da aka je aka yo hijira aka zo garin Madina, lokacin da annabi ya hada al-ukhuwa tsakanin sahabbai, Ali shine akhun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatar kun fahimta. Da haka Ali bin Abi Talib shina da manaqib a cikin musulunci, baya manta da shi. Kuma Khalid Rabi'u khulafa ar-rashidun ne, daga cikin khalifofi guda huɗu shiryayyu, kuma daga cikin al-ahad al-ashara mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin wanda aka yi wa bushara da aljanna. Gashi surukin annabi ya auri diyar da annabi yake ji da ita. Kasan duk cikin diyan manzon Allah babu kamar Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Annabin Allah yana ji da ita wallahi. Ai wata rana Ali ya so ya ƙara aure, Malam Jabir. Ali ya so ya ƙara aure, wa zai aura? Diyar Abu Jahal. Sai Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Fatima radiyallahu anha wa ardaha, bai tarar da Ali ba. Sai ga kamar akwai matsala a gidan. Bai ce mata komai ba, sai tambaye ta ina Ali, tace mata sai inda yake ba. Wannan magana ta faɗa sai ta gano cewa sai annabi ya gano akwai matsala. Kaga dattijo mai hankali sai gano akwai matsala a tattare da gidan diyarsa. To ya san da in yayi hushi, su sahabbai suka yi hushi da matan su, ba inda suke zuwa sai masallaci. Sahabbai suka yi hushi da matan su masallaci suke zuwa. Sai annabi yayi masallaci sai tarar da shi. Me yake faruwa? Sai kaje magana ce duk. Annabi aka ce ran manzo Allah, annabi ya fusata, ya ce Fatimatu minni wa ana minha, man ahabbaha faqad ahabbani wa man abghadaha faqad abghadani. Annabi ya ce Fatima wata tsoka ce daga gona, duk wanda ya so ta ni ya so, kuma duk wanda ya bata mata da rai ni ya batawa da rai. Haka Ali ya hakura wallahi, sai da taro sai ƙara aure. Allah ya ƙara musu yarda. To Ali dan Abi Talib cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa addu'a silahul mu'min, addu'a makamashin mai imani, makamin mai imani ne, wa imaduddini kuma gimshikin addini ce, wa nurus samawati wal ardi, sannan kuma hasken sammai ne da kuma kasai. Wannan hadisin Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi, amma ma'anar mai kyawu ce. Ma'anar hadisin mai kyawu ce, musamman ma daga addu'a silahul mu'min. Wannan suka ce ma'ana ce mai kyawu, amma lafazin hadisin bai tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Mali yake cewa walahu ma'al bala'i, kaga walahu ad-damiru ya'udu ila ad-du'a'i, ko kun fahimta? Walahu ay ma'ana ita addu'ar, walahu ma'al bala'i thalasu maqamat, addu'a tare da bala'i tana da watan matsaya guda uku. Addu'a da bala'i idan suka haɗu matsayi guda uku ke da kwai. Ahduhuma, malace na farko, ayyakuna aqwa min albala, addu'ar ta kasance ta fi ƙarfin bala'in, ma'ana yawan addu'ar da mutun yake yi girman ta yafi girman bala'in da Allah ya kaddara zai jarrabi mutun. Fa yadfa'uhu, dan haka sai ya ita addu'ar ta hana sabukuwar bala'in, sai ta tunkuɗe sa tun abun bai zo ba, sai saboda dalilin addu'ar sai wannan bala'in ya gushe maka. Ina fata kun fahimta. Wannan ɗaya kenan. Malaci athani, nabi, an yakuna ad'afa min albala, ya kasance addu'ar ita ce mafi rauni daga bala'in.
Kamar abun nan fisaskin ta bai kai fisaskin girman jarabawar da Allah ya rubuta ya kaddara wa dan annabi Adam ba, sai zamanto ana addu'ar amma tasirin ta da ƙarfin ta bai kai wannan tasirin bala'in ba. To fa yaqwa alaihi albala, sai bala'i ya rinjayi ita wannan addu'ar, fa yusabu bihi al'abd, kuma sai ya sabuko akan bawa, walakin qad yukhaffifuhu, amma duk da haka, duk da bala'in zai rinjaya, to zai dan sassauta, ita addu'a take dan sassautawa bawa wannan abun, wa in kana da'ifa, duk da kasancewar addu'a mai rauni ce. Abinda ma yake so nuna mana a nan shine cewa ita addu'a idan mutun ya kasance addu'ar mutun mai rauni ce, sannan kuma abin da Allah ya rubuta zai samu mutun na bala'i na jarabawa mai girma ne, sai zaman to addu'a sabata da ƙarfi ƙwarai, to a nan fa sai bala'in ya kada wannan addu'ar. Ina fatar kuna fahimta, sai ya kada wannan addu'ar, sai zamanto abin da aka rubuta na jarabawa ya samu mutun, sannan kuma sai zamanto abun amma saboda dalilin addu'a sai ta dinga jin sauƙi a rai. Misali idan kake roƙon Allah subhanahu wataala ya kaddara maka kai, ɗauki misalin da dalibin ilimi a jami'a, kana so kai valide ko license ko master ko ne examen da haka, kana so ka huce shekara, kuma kai addu'a, kai karatu, kai iya karatu, ana al-laili wa atrafan nahar, kullun da doki man kake ta yawo har bi dawo ga cewa kake yi ga ta addu'a kuma kai karatu, amma sai Allah ya kaddara cewa wannan shekarar ba za ka huce ba, sai kai addu'ar, sai a zo a fito listing kuma babu sunanka, sai ka ji ba daɗi, amma kuma kwana bi abin ya wuce. Kaga addu'ar ta yi tasiri akai. Wanda addu'ar ba wanda baya addu'ar shi zai sa kashi damuwa ne har ya koma shaye-shaye saki hanya, sai yana ganin kamar ba abin da Allah ya masa a rayuwa. Daga wannan kuma sai ga ya fara sakin layi, sai ga ya fara zarewa, ya bi layin mahaukata. Ina fatar mun fahimta. Dan duk wanda yake tunanin Allah bai masa komai ba a rayuwa, wannan babu bukatan sakari a duniya, wawa dolo na gidan gaba kamar sa. Wannan kawai kai numfashi a duniya shi kanshi wata ni'ima ce. Ka numfasa da Allah zai maka fakcir a numfashi kadai, a ce Allah ya ce ka biya numfashin da numfashi na awa guda da kai, numfashi na awa guda, ina tsammanin ba wanda yake da abin da zai ba Allah a rayuwa da shi, babu shi. Walillahi almasalul a'la. Amma ya ce athalisu na uku, an yataqawama, shine addu'ar da ita bala'in musibar su dinga kokowa, ma'ana kenan fisaski su zamanto daidai, ya zamanto ƙarfin su guda. To idan aka hadu mi za a yi? To sai a yi kokowa, shine fa yataqawama, sai su yi kokowa. Wa yamna'u kullu wahid minhuma sahibahu, sai kuma kowanne ya hana abokin karawarsa ya ci nasara akan sa. Ita addu'ar ta hana bala'in ya sabka, shi kuma bala'in ya hana wannan abun, wannan addu'a da kake, abin da kake roka, ma'ana kan ba zai sauka. Sai da mun to ana ta rikici tsakanin musibar da kuma da addu'ar, abun da bai sako kuma ba samu biyan buƙata ba. La yamutu fiha wala Yahya, la yamutu fiha wala Yahya. Kaga wannan a tasirin addu'a kenan. Wannan shine wato muqama cikin addu'a tare da musiba. Na fari, in addu'a ta fi ƙarfin musibar, sai ta hana wa musibar kwata-kwata sabka. Idan kuma musibar ta fi ƙarfin addu'ar, to sai ta sabka, amma kuma addu'a take dan sauwake ma, take dan khaffafa, take dan rangonta wa mutum wani abu na rayuwa. Idan kuma ya kasance ƙarfin su guda ne, kuma sai a ta kokowa, haka za a ta kokowa har lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga dama. Malai ce wa qadara wal Hakim, haka ma al Imam Hakim ya rawaito fi sahihihi, a cikin littafin sa. Mun faɗa muku cewa kalmar sahih, wanda kusan daga cikin malaman suke itlaqi akan sa akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya, yana yawan itlaqin da al-Mustadrak yake masa sahih, wanda wasu daga cikin malaman hadisi sun cire wannan sunar, sai da a kira shi da al-Mustadrak, saboda akwai hadisan da ba sahihai ba ne. Shi kuma idan aka ce littafi sahih, akwai shurut wanda ya kamata ya zamanto ya cika su, wanda duk malamin hadisi da karatun hadisi ya san da wannan shurut kin, wanda galiban al-imam, ai hatta shi kanshi al-imam Tirmizi an fida masa kalmar sahihu kin nan, sai da a ce mi sunan Tirmizi ko sai da a sanya masa kalmar sunan, amma sahihi kam ko sai al-imam al-Bukhari da al-imam Muslim. Min hadisi Aisha, daga hadisin Aisha radiyallahu anha wa ardaha, Allah ya kara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma matar da manzon Allah ya fi ƙauna a cikin matansa. Wannan tana ga cikin manyan manyan malumai na duniya fa ita Aisha. In aka taso hatta cikin sahabbai, In ana kilga malamai ana sanya da ita, mace ce mai kamar maza. Allah ya tara mata karatu kuma ta karantar, ta amfanar. Ina batar kun fahimta. Daga kaka zo na mata ka bata san komai cikin addini ba, karantar da ita. Idan mun to kai ma ka buɗe mata makaranta a ina? A gida, sai ta wakilci da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu yanzu matan mu daga biki sai foyin da kawai suka aji. Ba haka ba ne? Daga biki sai foyin da an zo karatu kamar nan ba sa gane komai. Karatun su guda dai na a iya amso kuɗi gare ka. Na wannan sun mallaki wannan karatu, sun sauke Bukhari a wannan babi. Mala ce qala li, qala take cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake fada da yake ce min la yughni hadrun min qadarin wad-du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil wa innal bala la yanzilu fayalqahu ad-du'a fayata'ajjalan wa faya'taj lijani ila yawm al-qiyamah. Annabin Allah yake cewa la yughni hadrun min qadarin, abin da Allah ya hukunta wa bawansa taka tsantsar watan baya hana abukuwarsa. Abinda Allah ya rubuta wa bawansa taka tsantsar game da wannan abun baya hana sabkar abin da Allah ya rubuta. Ina fatar kun fahimta. Wanda Allah ya rubuta ma sai yayi dako, duk yadda aka tara mai kuɗin wallahi sai yayi dakon. Ko kun fahimta? Wanda kuma Allah ya rubuta ma ba zai wahala ba, duk yadda ka so shi wahala, da mun Allah ya rubuta cewa ba zai wahala ba, bai da za yi wahala. Ina ba ta kun fahimta. Shine annabi ya ce la yughni hadrun min qadrin, abin da Allah ya rubuta wa bawansa taka tsantsar akan abun baya hana abukuwar wannan abun. Sai ce waddu'a yanfa'u, ita addu'a tana amfani mimma nazala, daga abun da ya sabka, wa mimma lam yanzil, da kuma abun da bai sauka ba. Ma'ana addu'a tana magance abun da ya sabka na musibu da ma abun da bai sabka ba. Yin addu'a yana sanya Allah subhanahu wataala ya doke wa al'umma bala'i, sannan kuma yin addu'a na sanya Allah subhanahu wataala ya hana sabkar bala'i akan al'umma. Ba haka Allah ya faɗa ba? Allah baya azabtar da su matuƙar suna yin istighfari. Istighfari menene? Addu'a ce ai ko? Istighfari addu'a ce, neman Allah ya gafara ne, kaga addu'a ce. Ina fatar mun fahimta. Haka matuƙar dan annabi Adam zai dinga yin addu'a, to addu'a tana kare sa da abin da yake sabka na musibu, sannan kuma abin da bai sabka ma addu'a tana masa magani. Ai shi yasa annabin Allah ya kantar da mu istihara, yin addu'a kafin yin aure ko sayan wani abu mai muhimmanci. Aka ce kai istikhara, ka ba Allah zabi, ka roki Allah subhanahu wataala, saboda a hannunsa ne alkharre suke baki ɗaya. Shi ya san abun da ya dace da kai, wandan da yafi ƙarfin wuyanka Allah ya sani, in ka roka sai ya hana maka sanya sa. Ko kun bai ta Hausar? Wandan da yafi ƙarfin wuyanka in ka bai wa Allah shawara ko kana son wannan wandan, sai kuma Allah ya nuna maka cewa ai a baya Yahudi ba za ka iya sanya shi ba, zaka sai ka aje wannan wandan. Ko kun bai amfanin yin addu'ar kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wa innal bala, yake cewa lalle shi bala'i la yanzilu, yana sabka, fayalqahu du'a, sai addu'a ta hadu da shi, sai su yi watan haɗuwa, su hadu da addu'a, fayatali jani ila yawmil qiyama, sai su dinga gogormaya, suna fama, suna gogormaya har zuwa ran tashin alkiyama. Addu'a tana son ta yi tasiri ta hana sabkasa, shi kuma yana son sai ya sabka. Ita bata bari ya sabka, kuma shi bai bari, shi kuma bai sabka ba. Shine fayatali jani ila yawmil qiyama. Wannan hadisin shi ma al-Imam Nasiruddin Albani ke cewa hasnun li ghairihi, hadisi ne wanda ke hasnun li ghairihi, akwai abin da yake kawwama wannan hadisin. Hadisi ne hasanun, bai kai martaba ta sahihi ba, domin hadisi sahihi yana gaba da al-hadis al-hasan. Wa fihi, a cikin sa har yau wani littafi kenan, al-Mustadrak na al-Imam Hakim, min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, yake cewa addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, fa alaikum ibadallahi bid-du'a. Addu'a tana amfani daga abun da ya sauka, daga ma abun da bai sauka ba. Ma'ana tana magance ababin da suka sauka a rayuwa da ma abun da bai sauka ba, ana jin tsoron saukarsa, in aka yi addu'a sai ta ya wannan abun ya kasa sauka. Sai ya ce fa alaikum ibadallah, na hore ku ya ku bayun Allah, biddu'a'i, da yawaita yin Yawaita yin addu'a. Shi ma wannan hadisi da wancan hadisin shine su in aka hada ma'anar sai zamanto hasnul li ghairihi. Da wannan hadisin da wancan na baya idan aka hada su sai zamanto suna kawwama junan su, sai zamanto sun samu rutuba ta hasnul li ghairihi. Bale ce wa fihi, daga cikin sa kuma har yau al-Mustadrak na al-Imam Hakim min hadisi Thawban, daga hadisin Thawban radiyallahu anhu, annabi alaihi cewa la yuraddu al-qadara illa ad-du'a. Ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a, ba abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albir, kuma babu abin da ke ƙara wa mutun nisan kwana da albarkar rayuwa sai yawaita aikata aikin nagarta. Wa innar rajula la yuhramu ar-rizqa bi dhanbin yusibuhu. Dan annabi Adam Allah yake haranta masa arzikinsa ta dalilin sabon Allah da yake yi. Wannan hadisin malaman hadisi sun tattauna akan sa, wanda al-Imam Nasiruddin Al-Albani, makanikin likitan likitoci cikin ɓangaren hadisi, ya ce wannan hadisi ne da'ifi. Sai dai maganar jumlar ta farrin ta inganta daga Abdullahi dan Umar, asar daga Abdullahi dan Umar. Amma wannan jumla ta bi wa innar rajula la yuhramu rizqa bi dhanbin yusiba, wannan bai tabbata kwata kwata daga cikin asar daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu dai ita addu'a tana mayar da kaddara, ita kaddara tana zuwa mutum, sannan kuma addu'a tana mayar da shi. Babu cin karo da addu'a da kaddara, kowanne na aikin da ya kamata ya aikata ne. Sannan kuma aikin nagarta yana ƙara wa mutum kwanaki a duniya, ma'ana yana sanya mutum ya aikata aikin alkhairi a cikin kwanakinsa. Ai shi yasa annabi Allah yake cewa mafi alkhairi cikin ku shine wanda kwanakinsa suka takaita amma kuma aikin sa ya yawaita. Ba yawaita shekaru ba a duniya, a'a, yin nagartaccen aikin da Allah yake so a cikin wannan shekaru. Dan ka shekara 60 a duniya ba kai wa Allah wani abu, mai amfani shekarun ka duniya ba sa da wani amfani. Amma mutun ya shekara 30 ya bar duniyar nan ya shuka alkhairin da sai ya mutu ba irin sa, kaga wannan shine albarkar mi, albarkar rayuwa. Abinda ake ni da albarkar rayuwa shine zaka Allah zai hore maka yin aikata ayyukan alkhairi kafin ka mutu. Allah ya hore maka yin aikin alkhairi kafin ka rasu. To wannan shine albarkar rayuwa. A wani hadisi annabin Allah yake cewa duk wanda yake so Allah ya ƙara masa arzikinsa sannan kuma yake buƙatar Allah ya yalwata masa rayuwarsa, to ya dinga sada zumunta. Idan kana son arzikinka ya dinga haɓaka, kuma kana son rayuwarka ta yi albarka, ka yi aikin nagartacce a rayuwa, to ka zamanto mai sada zumunta. Sada zumunta ba ƙaramin al'amari ba ne. Zumunta da muke wasa da ita daga cikin albir, ai nagartattun aiki da Allah subhanahu wataala yake so. Mun yanzu idan aka ka cika sada zumunta, in dan uwan da kake zuwa gun sa mai kuɗi ne sai a ce maula kake yi, ba haka ba ne? Sai a ce maula yake kai. Da ka zo kuma kana zuwa wai tsabar reyi da walakanci ba, kana zuwa kai zumunta abin da kake daban, sai ga yana ƙoƙarin ya sa hannu aljuya baka wai ka bar masa guri. Sai kuma abin da yake daban su kake ka samu ladar mi sada zumunta. Kaga sada zumunta ba ƙaramin al'amari ba ne. Ga sahabi, ga mutumin da manzon Allah ya ba da labari a zamanin Annabi Musa, wanda yana tafi saman hanya zai kai ziyara wa dan uwarsa, zai sada zumunta, sai mala'ika ya sauka a sufar mutum, sai ta masa wani ina zuwa? Yace zani gari kaza. Lafiya? Yace kalau. Ni zaka je nema garin kaza ne? Yace kawai zan je ga dan uwa, dan wani ne dan uwana. Bashi kake biyarsa? Yace ba ko ɗaya. Kasuwanci? Yace babu kasuwanci. Ni kawai zan je na kai masa ziyara ne dan Allah. Yace masa ni mala'ika ne, Allah ya toni in ga maka an baka gida a aljanna. Dalilin sada zumunta kenan. Allah ya sa mu zamanto cikin masu sada zumunta. Mali yake cewa faslun ko fasli na gaba kenan da ya zo shi ma ya ƙara karantar da mu har yau bayani akan ita addu'ar. Mali ce wa min anfa'il adwiyati, na daga cikin mafi amfanin magani, daga cikin mafi amfani magani mai amfani, al-ilha'u fi du'a, naciya a cikin addu'a. Nacewa shine al-ilha, al-ilhahu fi du'a, nacewa. Kusan nacewa ai ko mutun ya nace irin abun da gayu suke yi, kaga mutun an ce ba a so amma ya nace sai ita. To ana son ka nace a wajen, ana ka nace wajen addu'a, ka zamanto mai yawaita addu'a. Bal ma naciya a cikin addu'a na cikin ladabin addu'a, ladabi daga cikin adabun min adabid du'a al-ilha'u fi du'a, ladabi daga cikin ladabban addu'a Mutun ya nace, ka nace, ka dage, ka matse gidan ruwa inji malam Bahaushe. Ka zamanto mai yawaita addu'a. Malai ce wa qadara wa Ibnu Majah, al-Imam Ibnu Majah ya rawaito a cikin sunanikinsa, wani yana cikin kutubu sita ko fi sunanihi min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, daga hadisin Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, sahabin da yafi kowane sahabi kawo hadisai duk cikin sahabban Annabi. In aka tashi, shi yasa yana da wuya a duniyar hadisi mutun ya rubuta littafi bai ce ana Abi Hurairah ba. Kuma amfanin abu duk wanda zai karanta wallahi sai an ba sa lada. Duk wanda zai karanta an Abi Hurairah ana can ana rubuta masa lada. Abdurrahman bin Sakhar ko Allah ya kara masa yarda. Ya Allah ka hada mu da shi a cikin aljanna. Ai mun bashi labari. Mun bashi labari a islamiyya ya kullun an Abi Hurairah. Kusa an fi sanin sa a ɓangaren hadisi bisa da sauran sahabbai ko Allah ya kara masa yarda. Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi, duk wanda baya roƙon Allah to Allah na hushi da shi, Allah na masa hushi. Duk wanda baya addu'a bai daga hannu ya raga wa Allah bukatarsa to Allah na hushi da shi. Malamai suka ce wannan yana karantar da mu girman baiwa da ni'ima da irin taskar arzikin Allah subhanahu wataala. Kai duk duniya waye in baka roƙonsa zai hushi da kai banda Allah? Bashi a duniya wanda dan baka roƙe sa ba yana hushi da kai. Ba haka ba ne, babu shi. Duk wanda zaka zo ka dinga roƙa to zai gaji da kai, koda ko mahaifinka ne zai matsi ka kare dai karatun nan dai ka kiro kullum, musamman ya ci ka kira ka ce kaza ka ce kaza, ka to shi karatun nan dai karewa. Amma shi Allah kullum in kana roƙo kawai jin kana ƙara kusanci da Allah subhanahu wataala, yana ƙara son ka, yawaita addu'a yana shi yasa ai ba wanda ya kai annabawan Allah addu'a. Shi ba annabi Adam tun cikin aljanna ya fara addu'a. Tun a aljanna ya fara addu'a, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Kaga addu'a ce yake yi. Annabi Isa ma yayi addu'a ko? Mice ce addu'ar annabi Isa? Wa idh qala Allahumma wa idh qala Isa ibn Maryama, ina aramomi tana amma ida addu'ar annabi Isa, ma'idatan minas samai. Kaga addu'a ce yayi ko? Annabi Ibrahim ma yayi addu'a. Na baku assignment a Bakara. Annabi Ibrahim yayi addu'a a Bakara, rabbana muslimaini laka wa min dhurriyyatina. To wannan iske a Bakara, a Bakara ce wannan? Wannan ba a Bakara bace. Bakara ce? Ai haka a Bakara ce. Annabi Nuhu shi ma yayi addu'a, la tazar alal ardi min al kafirina dayyara. Shugaban halitta shi ma yayi addu'a sallallahu alaihi wasallam. Ina aramomi annabin Allah ya addu'a. Annabi yayi addu'a, rabbana hab lana, addu'ar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana buƙatar mutun ya dage da addu'a. In annabawan Allah za su yi addu'a, ina da mutsanan kwari farar hula, farar hula da ko da gala ba mu da annabi da galar gala ta annabtaka. Ai in Allah ya so mutum a rayuwa to mafi girman ni'ima da Allah yake wa bawa shine Allah ya bashi annabtaka. In aka ba mutum annabtaka to an kai matuƙa a wajen soyayya, to kuma zai dage daga hannu yayi addu'a. To in annabin Allah zai addu'a to ai min babu aula mu roki Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ko da su yi wa Allah ba daidai ba suke roƙon Allah subhanahu wataala. Ba gashi ba annabi Yunus da yayi da ya zo yayi wa'azi aka kasa sauraron sa sai bar gari, Allah bai ce ya hijira ba. Allah ce wa dhannun idh dhahaba mughadi idh dhahaba fa dhanna allan naqdira alayhi fanada fi dhulmati. Addu'a ce suka yi. Haka wallahi ka dage da addu'a, ka dage da addu'a. Kuma addu'an nan ka zamanto ana da buƙatar kai wani aiki na alkhairi, in son samu kai tawassuli da wani aikin alkhairi, kai tawassuli, ka karanta alqur'ani, ka karanta hatta hadisan annabi, zaka yi tawassuli da wannan abu ko wani aiki na alkhairi da kai, Kun zo kun shuka itaciya, ko kun ba da jini a likita, ko kun taimaka wa marayu, ko kun taimaka wa miskinai, ko kai sadaka, sai ka dibi wata buƙata ta ka mai girma, ka danganta ta da wannan abin, kai tawassuli da ka ga wa Allah buƙata, ka ga abin da Allah za shi. Amma ba mu cika yin wannan ba galiban, musamman ma masu kuɗin mu da ƴan boko mu, sai dai a tattaro ɗaliban aramomi a kawo su cikin gida a ce su sauke alqur'ani, ko a bashi hizibi hizibi a ce ku karanta, goya karanta hizibi kuma a ce an karanta Qur'ani. Wanda matsala ce khilafiya gun malumai, tsakanin da Allah malumai sun tattauna akan wannan matsalar ta a zo a raba Qur'ani a sauke, shin an sauke ko ba a sauke ba? Eh, kauli mafi rinjaye ba a sauke ba, kowa hizibi ya karanta. Kowa hizibi ya sauke, kowa hizibi ya karanta. Kai zaka yi karanta wa kanka, kai wa kanka addu'a. Allah ya datar da mu. Mali yake cewa wa fi sahihil Hakim, ya tabbata cikin wannan hadisi da makaranta ingantacce ne. Hadisin nan ingantacce ne na mallam yasalillah, hadisi ne wanda yake da hadisi ne ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin. Sannan kuma har ma wasu malamai suka zo sharhi akan wannan littafin, sai suke cewa to me yasa malam ya ce wa qad rawa Ibn Majah, alhali Tirmidhi yana gaban Ibn Majah? In za a zano littafan hadisi sai an kawo Sunan Tirmidhi, sai an kawo Tirmidhi kafin a kawo Ibn Majah. Sannan kuma Musnad al-Imam Ahmad ma ya kawo wannan hadisi. Suka ce min babi yana ga cikin min babi aula malai danganta maganar da Imam Tirmidhi ko kuma al-Imam Ahmad bisa da danganta ta daga da Ibn Majah. Ai sai suka tattauna su kansu malaman hadisi gun a sanya shi kutubus sita. Wasu suka ce ai mu da ta dace da a sanya a kutubus sita. Wasu suka ce a'a, daily ayo sunan Dailami ya kamata a sanya a cikin kutubus sita. Da haka dai Ibn Majah yana cikin kutubus sita. Malaka wa fi sahihi al-Hakim min hadisi Anas an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam la ta'jazu fi ad-du'a'i fa innahu la yahlaku ma'a ad-du'a'i ahad. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa la ta'jizu min ad-du'a ko la ta'jazu min ad-du'a, kada ku kasa, kada ku kosa game da yin addu'a, kada ku zamanto kun gajiya game da yin addu'a. Fa innahu la yahlaku ma addu'a ahad, domin ba wanda yake halaka alhali kuma yin addu'a. Matukar kana yin addu'a to ba za ka halaka ba. Matukar mutun zai dinga roƙon Allah to ba zai halaka ba. Allah subhanahu wataala ba zai bari ka tabi ba in dai har zaka dinga roƙon sa. Malai ce wa qad zakara wa zakara al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i ya ambata an az-Zuhri, daga al-Imam az-Zuhri, an Urwata, daga Urwa, an Aisha, daga Aisha, Urwa bin Zubair kenan ko Urwa bin Zubair, ana Aisha radiyallahu anha, daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yarda, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsira da abincin Allah su tabbata a gare sa ya ce inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a, Allah yana son masu naciya a cikin addu'a. Allah yana son masu nacewa a cikin addu'a. Wannan hadisin Nasiruddin Al-Albani ya ce da'ifi ne ma, ya ce da'ifun jiddan, eh da'ifi ne, ya ce hadisi da da'ifi jiddan, da shi da hadisin da ya gabace sa dukkanin su hadisai ne da'ifai. Hadisin Anas shi ma hadisi ne da'ifi, sai dai ma'anar ma'ana ce mai kyau. Wannan ita ce amana ilmiya, kuma wannan shine ake ce ma ilimi, saboda taka tsatsar kada a danganta wani abu da bai fito a bakin manzon Allah ba, sai a bayyana da abun yadda yake, kowa sai ya fahimci sa. To ma'anar dai hadisin, Allah yana son masu nacewa a cikin addu'a. Ai kaka ce ni na roki Allah yau, na roka ni na kai mu mun gaji da mun ta addu'a ga dai mu mun kasa ganin biyan buƙata, sai ka bari. A'a, ka nace. Na faɗa muku cewa akwai wanda yayi shekara 40 yana roƙon Allah abu guda. Shekara 40 yayi yana roƙon Allah abu guda. To mu yanzu sati in mutun yayi, mutun ba zai iya riƙe sati na addu'a guda ba. Sati ba za ka iya rikewa ba, ko kwana uku ka riƙe addu'a guda kana yi, in dai ba ta al-azkarul ma'thura alwarida bayan sallah ko shiga kwana, wannan mutum zai yi. Amma dai ka ta roƙon Allah abu guda kai shekara yana da wuya, yana da wuya mutum ya nace. A muna da ƙarancin nacewa a cikin addu'a. To ana son ka nace, idza kunta fi amrin fa kun fihi. In ka shiga cikin al'amuru to shiga da gaske. In ka shiga cikin abu to ida gaske. Ina fatar mu fahimta.
Haka ita addu'a so ake kana ce ka tagiya wa Allah bukatu, ka ta kuka gaban Allah, kana kaskantar da kai, Allah yana jin daɗin wannan al'amari. Shi kai ne wannan abun ibada ce, ko da ku ba karɓa maka wannan buƙatar taka ba, kuma ba yadda za a yi ka roki Allah subhanahu wataala wani abu face ɗayan guda uku ne. Ko ya zamanto wannan abun Allah ya gaggawo baka shi, a baka shi a rayuwa, ko kuma Allah ya masanya maka da wani abu da yake shine mafi alkhairi. Ka roki wani abu kuma sai Allah ya baka wani abu wanda shi wannan abun ba alkhairi ba ne gare ka, ga abun da yake alkhairi sai Allah ya juya maka, ko kuma Allah zai tanada maka ya aje maka sai ka mutu ka cikin aljanna ka sami wannan abun. Daga in kai addu'a to tana da matsayi guda uku a wajen Allah: ko Allah ya karɓa kai tsaye ya baka, ko kuma Allah ya juya maka da wannan abun a baka mafi alkhairi, ko kuma Allah ya jinkirta maka sai ka je aljanna ka more ni'ima akan ni'ima. Allah ya dacar da mu. Mala yake cewa wa fi kitabi az-zuhd, ya zo a cikin littafin az-zuhd lil Imam Ahmad, wanda al-Imam Ahmad ya rubuta, an Qatada, daga al-Imam Qatada, ai Imam Qatada malamin tafsirin nan fa shahararre a duniyar tafsiri. Qala Muwarriq, ya ce Muwarriq yake cewa ma wajadtu lil mu'mini mathalan illa rajulan fil bahri ala khashbatin fa huwa yad'u ya rabb ya rabb la'alla Allah yunajjiyahu. Imam Muwarriq yake cewa na yi bincike ban ga wani misali da ya dace da musulmi ba, da mai imani ba. In zaka kwatanta mutum mai imani, to zaka kwatanta shi ne da mutumin da yake cikin teku, wanda jirgin ruwa yayi ya fashe da su, yana cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya fashe da su, sai ya samu wani katako daga cikin wannan jirgin sai ya riƙe, yana ta addu'a ya rabb ya rabb, ya Ubangiji ya Ubangiji, yana tsammanin la'alla Allah yunjiyahu, ta yi wata ila Allah ya amsa masa, ya cece sa. To misalin mai imani kenan a gunna cewa akan addu'a. Kaga shi wanda yake cikin wannan halin, yana cikin teku, jirgi ya fashe da shi, ya samu kansa a cikin a saman wani katako, ai duk addu'ar da zai iya riƙewa, duk abin da zai iya fito bakin sa na addu'a zai fada, saboda yana sa ran cewa Ubangiji subhanahu wataala zai cece sa. To haka mai imani shi ma idan ya shiga cikin al'amari, to yana mai da hankali kore da gaske akan wannan addu'a. Ina jin wani malami ke ba da labarin wani da ya tafi aikin hajji, aka zo Ka'aba ana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, shi kuma yana ta gewe ɗakin Ka'aba yana ya sattaru ya sattaru ya sattaru. Sai aka samu ɗalibai suka kira sa gehe, aka rabaka Allahu ana labbaik Allahumma kana ya sattaru. Sai ta aishi duk duniya ba wata addu'a ta kai ya sattaru. Aka ce me ya faru? Yace wata rana, ya ce shi mutun ne wanda sabon Allah yana birgashi, yana jin daɗin sabon Allah, musamman ma a kwatse da ƴan mata, yana gore wannan ɓangaren. Yace wata ran ana wani biki, sai shigar ƴan daudu. Yayi shigar ɗan daudu aka je wajen biki, da shi ake rakashewa. Eh, wanga ta tabe shi, wannan ta tabe shi, jin daɗi yake wannan abun. Mala ko ka ajima akwai matar sarkin garin ta zo wajen biki, sai aka lalaba ba ga sarkan matar sarki ba, sarkar zinariya an yi sama da ita. To kuma duk mata ne a wurin. Eh, duk mata ne a wurin. Sai aka ce to za a binciki kowa, za a fi kowa. Malam kawai sai ya kamo wata kalma ya sattaru. Wanda daga sai ya riƙe ya sattaru, yana ta ya sattaru ya sattaru. Aka laya su gaba dai. Yau ba san ko namiji ba ne. In ba aka gano shi fa ya shiga uku. Malam kawai sai fara ya sattaru, ya ta ya sattaru ya sattaru. Yace an zo daidai daga matar da sai shi, sai aka ga sarkar sai ya hure. Yace daka shi ya sattaru nan kan ba zai barta ba. Eh, ya sattaru ba zai barta ba. Wallahi almusta'an. Daka ana so mutun ya nace akan addu'a, mutun ya nace a cikin addu'a. Sai fasali na ƙarshe wanda za mu liƙe akan sa shine faslun wa min al-afati allati tamna'u Tarattubul athri du'a alayhi an yasta'jila al-abd. Na daga cikin cuta ko matsalar shine afat, jam'u afa, al-afatu jam'uhu sai a ce al-afatu. Kuna daga cikin cuta ko matsalar da take hana tasirin yin addu'a akan bawa an yasta'jila shine yayi garaje. Al-isti'jal garaje ko gaggawa, mutun ya sa gaggawa cikin al'amari, kuma ka shedu mu da gaggawa, domin sifa ce ta sifanta daga shedan. Ba a son mutun ya zamanto mai sauri, mai gaugawa cikin al'amari. Kaga zamanto mutun mai gaugawa cikin komai. Ka sa akwai wanda shi in aka fara ko ciniki aka fara ya san dai ya riƙe ai a kare. Ana son ana buƙatar kuma kaka zamanto mutum mai tseku, ka zamanto tsaka-tsakiya. Khairul umuri awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kaga tsaka-tsakiyan nan to kullum ka zamanto mu'tadil, mutawassit. Kar a same ka kana wuce gona da iri, kuma kar a same ka kana sako-sako baya baya. To malike cewa daga cikin ababe matsaloli ko cutar da take hana, take sanya addu'a ta kasa yin tasiri, ko da mutun ya roƙa ya kasa ganin biyan buƙata, shine an yasta'jila al'abd, mutun yayi garaje, bawa yayi gaugawa ko yayi garaje. Wa yastanbi al-ijaba, kuma karɓan addu'a tayi jinkiri. Garaje shine mutun ya ce ni na ta roƙon Allah addu'a gari an ce mu roƙi Allah dai, na roƙa dai, na roƙa bi je ma na roƙa shekaran ta tun bara wacce na ta roƙa har yanzu dai ba mu gani ba dai. Kai mu dai ina ganin alama mun dai rakayo maza a duniya. Wannan shine ake al-istijal kenan. Na faɗa muku wannan kalmar faɗin ta kuskure ne. Kalmar kurri mutun ya ce yare ko maza, to kamar kana ka sanya alamatul istifham ne ga Allah subhanahu wataala. Ina ba ta kun fahimta. To mutun yayi gaugawa ya abin nan ya sa garaje, sannan wa yastanbi al-ijaba, kuma yana sanya shi garajen yana sanya amsar addu'arka ta yi jinkiri. Allah ya jinkirta maka wajen karɓar addu'arka. Fa yastahsir, daga wannan lokacin kuma in addu'a ta yi jinkiri ba karɓa ba, sai mutun ya yanke addu'a, shine yastahsir, sai ya yanke addu'arsa, sai ma'ana ya bari. Wa yada addu'a kuma sai ya baro in Allah subhanahu wataala, kuma an tabe. Sai maka roki Allah wa zaka roka? Idan dan annabi Adam bai roki Allah ba wa zai roka? Malace wa huwa bi manzilati man bazara badran. Ita fa addu'a irin wannan abun, shi abin nan garaje a cikin addu'a, misalin kwatankwacin wanda zai tafi da tsaba ne irinsa ya gina rame ya sanya, au gharasa ghirasan, ko kuma ya shuka wani dashe wani itaciya, faja'ala yata'ahaduhu, sai wannan mutumin yake kula da wannan itaciyar, wa yusqihi, kuma ke shayar da shi ruwa. Falamma stamba, lokacin da icen ya kasa ya jinkirin kamalahu ya tika, ma'ana ya girma, ko kuma wannan shuka ta kasa ta jinkirar fitowa, wa idrakahu, kuma ya kasa cimma abin da yake nema, tarakahu, sai ya bar sha da wannan icen da kuma kula da wannan itaciyar, wa ahmalahu, kuma sai ya daina sa, sai ya watsar da wannan aikin da yake yi. Ina ba ta kun fahimci misalin wanda yake gaggawa cikin addu'a, kamar misalin wanda zai gina rame ne ya sanya tsabar hatsi ko masara ko wani abu da ake shuka da ake bai, sai ya zamanto yana tattalin wannan abun, yana bashi ruwa, kuma ya kasa girma, ya ki hitowa, to sai ya gaji, sai ya bar wannan abun. Kaga in ya hakura yau da gobe yana yi, yau da gobe yana yi, yana yi, sai wannan icen yami ya girma ko. Amma in yayi da kuraje dan gidan bature ya gaje ya bari, to kuma sai wannan icen ya tsaya ko. To haka ita ma addu'a take. Idan mutun ya sa gaugawa, ya sanya garaje a cikin al'amari, to baya cimma abin da yake nema a rayuwa. Dole sai ka nace, domin Allah yana son ya ga ana kaskantar da kai ga gare sa. Malace wa fi sahih al-Bukhari, ya tabbata a cikin sahihi na al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, min hadisi Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas annabin Allah ya ce, yustajabu li ahdikum, ana karɓa madai daga cikin ku, ko Allah yana karɓa addu'ar ɗayanku, malam ya'jal, matuƙar bai yi gaugawa ba. Ya kulu, ya ce da'autu falam yustajab li, Na roki Allah har yau dai Allah bai karɓa min ba. Matukar baka faɗi wannan maganar ba, to Allah yana karɓa maka addu'arka. Wannan hadisi ingantacce ne ko? Ai ba sai an koma ba da assignment ba, hadisi ne ya inganta daga al-Imam, da an ce al-Imam al-Bukhari ai an kare ko? Allah yana karɓa addu'ar ɗaya daga cikin ku matuƙar bai sanya gaugawa ba. Yace ni na ta roki Allah, na roƙa na roƙa har yanzu dai, har yanzu dai. A'a, ba a gajiya, ba a gajiya. Qul ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wasu kai Allah ce wanda yayi laifi ma Allah ce kada yanke ƙauna. Mutun ne fa zai je yayi sabo, yayi abin da Allah ya haranta masa, Allah ya ce ya kwantar da hankalinsa, kada ya yanke ƙauna daga gafarar Allah subhanahu wataala. Balantana kai da kake neman alkhairi a rayuwa ka kajiya, daga kakka gaji da addu'a, ka mai da hankali ko da yaushe, ya zaman to ta sahi daban, ta rana daban. Sannan kuma na daga cikin kuskure da ƴan uwa suke yi shine akwai huraren da ba a fa addu'a. Yanzu misali, bai tabbata ba a sunnar annabi yin addu'a bayan sallar farilla. Ko kun fahimta? Akwai addu'ar da annabi ya tsara, ita zaka yi kana ida astaghfirullah astaghfir, wani ka daga hannu kana ga wa Allah buƙata, wannan ba hurin ba ne. Ana addu'a ne kamar za mu gani a babi na gaba cewa akwai huraren da in kai addu'a Allah na karɓa. Daga ciki tsakanin kiran sallah guda biyu, ma'ana tsakanin kiran sallah da iqama. Daga lokacin da ladan ya kira sallah kafin a tada sallah, duk abin da zaka roki Allah, Allah na karɓa. A cikin sujuda ka duk abin da zaka roki Allah, Allah yana karbawa. Idan kai azumi ka zo budin baki, duk abin da ka roki Allah, Allah yana karbawa. Idan ka tashi cikin dare kai arwalla raka'a guda biyu, kai sallah raka'a guda biyu, ka daga hannu ka roki Allah, Allah subhanahu wataala yana karɓa maka. Ka karanta alqur'ani, ka daga hannu kai addu'a, Allah na karɓa. Shi yasa suka ce ba laifi a sallar nafila mutun ya daga hannu ya roki Allah, amma a sallar farilla abin da annabi ya karantar da kai shi kadai zaka ka tashi ka wari. Ko kun bai ci karatun? Allah ya datar da mu. Wa fi sahihi Muslim, ya tabbata kuma a hadisin al-Imam Muslim, dalibin al-Imam al-Bukhari ko dalibin al-Imam al-Bukhari ne, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa rahma, yake cewa anhu daga shi, daga hadisin anhu daga gare sa, waye kenan? Na'am, an Abi Hurairah kenan ai. Anhu ad-damir yaudu ila Abi Hurairah. Hadisin farko ya kawo sa Abi Hurairah. Wannan qadiya na hawiya ce, sai mun dinga amfani da mahir ka dinga lura da su. Anhu daga wa? Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce yake cewa la yazalu yustajabu lil abd, Allah ba zai gushi ba yana karɓa bawansa malam yad'u bi ithmin, matuƙar bai roki sabo ba, matuƙar addu'ar da mutun yayi ba sabo bace, baka roki Allah sabo ba, aw qati'ati rahimin, ko kuma mutun bai kasance mai ya saki mai yanke zumunta ba, falam malam yasta'jil, matuƙar bai goga ba. Ma'ana Allah yana karɓa wa dan annabi Adam matuƙar ba sabon Allah ba ne. Duk abin da zaka roka, misalin ka cika roki Allah, Allah ka bani damar dai in buge hancin wani, a irin wannan addu'a Allah baya karɓa irin wannan addu'a. Ko kuma ka roki irin mazinaci ya roki Allah ya bashi sa'a dai ya samu ya zina da ita, a irin wannan addu'a Allah baya karɓa. Ko kun fahimta? To ko kuma mutun ya zamanto mai yanke zumunta, qati'at rahmat, mutun ya zamanto yana yanke zumuntarsa, malam yasta'jil, matuƙar bai gaugawa ba, bai garaje ba. Ila sai sabu suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, kun san sahabbai akwai su da yawaita binciken abun da ba su gano ba. Suka ce wa mal isti'jal, me ne ake nihi da garaje? Suke cewa ya qulu, shi da mutun ya ce qad da'autu, ni na roki Allah, wa qad da'autu, na roka, falam ara yastajibu li, ni ban ga alamun Allah zai karɓa min ba. Fa yastahsiru, sai ya bar addu'ar ya yanke inda zalika a wannan lokacin, wa yad'u du'a, sai kuma ya daina yin addu'a baki ɗaya. To in mutun ku yayi wannan, Allah ba zai karɓa masa ba. Malaci wa fi Musnad Ahmad min hadisi Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga hadisi daga Musnad ana al-Imam Ahmad, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa la yazalu al-abdu bi khairin, bawan Allah ba zai gushe ba cikin alkharran Allah malam yasta'jil, matuƙar bai garaje ba. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, kaifa yusta'jal, ya zai garaje? Ya qala, ya ce annabin Allah ya ce yaqulu, zai ce qad da'awtu, ni na roki Allah, falam ara yastajib li, Ga dai alamun ba Allah subhanahu wataala zai karɓa min. Wannan hadisi shi ma sahihul li ghairihi, hadisin al-Imam Ahmad kenan. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu ikon nacewa a cikin addu'a. Muna addu'a, muna tawassuli sunayen Allah tsarkaka da sifofin Allah masu kyawu. Allah subhanahu wataala ya ƙara muna kwanciyar hankali a wannan ƙasar tamu mai albarka. Irin wannan abin da yake faruwa, kun ga shekaran jiya an kai hari a wannan ƙasar, kusan mota guda 10 ta sojojin ƙasar nan aka farmaka, uku nan take suka ƙone gaba ɗaya. Kuma an kaddata cewa cikin kowace mota akwai soji guda 10. Kaga kenan mun yi asarar musulmi guda nawa? Guda 30. Wannan abun bakin ciki ne, kuma abun ba ma haka yake ba. Sauran al'umman ma ba a gansu ba, sauran ba a gansu ba. Cikin mota 10, mota ɗaya ta dawo a gida. Kaga kenan muna cikin wani yanayi wanda dole mu nace, kuma muna baiwa gwamnati shawara ita ma ta dage akan roƙon Allah, kuma ta daina zalunci. A sauwaka wa bayun Allah, kuma sai ayi addu'a, to kuma sai Allah ya karɓa. Amma ba yadda za ku yi ku tsananta ba bayun Allah, kuma ku roki Allah, Allah ya karɓa. Allah yana son wanda yake tausawa. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Allah mai tausayi na son tausayawa. Da ku tausayawa bayun Allah, sai ku yi tawassuli da wannan aikin da kuka yi, ku roki Allah subhanahu wataala ya karɓa. Kuma duk abin da yake na sabon Allah ne, ayi ƙoƙari qadarul istita'a hana, a dan rage wasu ababe. Yanzu wallahi baka jin haushi kaga musulmi, dan musulmi, amma ya zamanto arni, ya zamanto krista. Malam, sai ka je ya mai kaga da ake fete kin san volunteer, sai ka je garin ya mai kaga shi duk taron krista, duk ɗan iska ne ba a sani ba. An guluce da kan shamuwa da sunan musulunci, amma kuma ana ababen da yake na arnanci, na kafirci. To irin waɗannan ababen dole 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 sai mun mai da hankali a irin lokacin da muke fama da ƙasashen mu da suke a iyaka, muke fama da ta'addanci da an ta'adda. Akwai buƙatar mu ga wa Allah subhanahu wataala. Allah ya sani, amma Allah yana buƙatar mu ga masa. Haka dole sai an dage da addu'a. Kuma wallahi gwamnati in har tana son Allah ya maganin al'amarin, domin babban makamai shine addu'a, to dole sai an daina zalunci. Dole sai an rage zalunci, ba bakere da handamation da kuɗin al'umma sai an bari. Wani dan taba gashin munkari duk sai an bari, zinace zinace sai an like, shan giya kan sai kun tsaida. Ku zamanto bayin Allah nagartattu, ku roki Allah sai Allah ya karɓa muna. To Allah subhanahu wataala muke roƙon ya jiga wa'annan bayun nasa, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya tsare gabas da kudu da yamman mu, kudu da arewa Allah ya tsare. Jami'an tsaron mu Allah subhanahu wataala ka kare su da kariyarka. Kadibi suna kowanne mu yana gidansa yana barci da iyalinsa, amma ba suna iyaka. Wani yafi wata 9 bai zo gidansa ba, wani wata 5, wani ya kai shekara ba shi a gidansa, ba don komai ba sai dan kare iyakar ƙasar nan. Wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Annabin Allah yake cewa idanu guda biyu Allah ya haranta wa hidakunarsu, idanu guda biyu, idanu guda biyu Allah ya haranta wa huta ta tabe su. Shine idan da duk ya kwana yana tsaron bayun Allah, da idan da ya zubda hawaye dan jin tsoron Allah subhanahu wataala. Haka muna tawassuli da ayyukan alkhairi da muke yi. Allah kai kake karewa, Allah ka kare mu. Allah duk wanda yake nufin ƙasar mu da shari, Allah ka yi masa da kayansa. Duk wanda ya nuface mu da shari, Allah da ka dukusar da shi. Ya Allah, duk wanda da hannunsa ake kawo hari a ƙasashen nan, ya Allah ka tone asirinsa, kuma Allah ka yi masa mutuwar wulakanci. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka dammara su ta damira. Ya Allah, wannan ƙasar Allah ka tsare mana ita, Allah ka tsare mana ita, Allah ka kare mana ita, Allah ka sanya albarka a ciki. Makota kuma ƴan uwa suke fuskantar zaɓe ƙasa Najeriya, Allah ka zaɓar musu nagari, Allah ka zaɓar musu nagari, Allah ka ba su da dubarar su, Allah ka zaɓar musu, Allah ka zaɓar musu kamar da Ubangi subhanahu wataala kace mu roƙe ka zaka karɓa. Ya Allah, muna roƙa ga masu hannaye zuwa gare ka, Allah ka karɓa muna duk abin da yafi ƙarfin mu. Allah subhanahu wataala, mun mai da al'amarin gare ka. Ya Allah, kai ne ka san abin da ya dace, ya Allah ka iya muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.